Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jama'a, barkamu da wannan lokaci. Jama'a, muna kawo mana hanyar da za ka yi chat da kowace kalar number ba tare da ka yi saving contact ba. So kamar yadda kuka sani, kowa ya sani, in kana WhatsApp ba zai yiwu ka yi ɗauko number mutum direct ka fara chat da shi ba, ba tare da ka yi saving number sa ba, ba tare da ka save wannan number akan wayanka ba, ba zai yi ba. Saboda ma in ka je ka kasa number, ba ma zai bayyana ma wannan number tana WhatsApp ko ba ta WhatsApp ba. Dole sai ka je ka yi saving nata. So yau zan nuna mana hanyar da za ka yi ba tare da ka yi saving ba, kana sa wannan number ta bayyana ma yana WhatsApp ko baya WhatsApp, domin ka yi chat da shi ka gane yana WhatsApp ko baya WhatsApp. So wannan hanya mai matuƙar sauƙi ce wacce zaka gane hakan a cikin WhatsApp. Wannan settings yake, ba ma a cikin wani abu daban ba. In muku manta ba, kwanakin baya akwai wani bidiyo na da na taɓa koyarwa yadda za ka yi chat da mutum ba tare da ka yi saving contact nashi ba, amma mun using da app ne. So wannan ba wani app, ba wani download da za ka yi na app, kawai a cikin WhatsApp yake settings. So amma WhatsApp ɗin da za ka yi amfani da shi ba WhatsApp bane normal WhatsApp ne, a WhatsApp Gold ne. WhatsApp Gold ne wanda za ka yi amfani da shi, ko kuma wani WhatsApp dai irin na Chrome, amma WhatsApp ɗin Play Store ba zai ma amfani ba. So abin da za ka yi, kamar yadda kuka sani, yawanci settings na WhatsApp yana wajen wannan ɗan ɗigon guda uku na ɓangaren dama. Abin da za mu shiga cikin bidiyon ne kai tsaye domin na nuna mana. So in ka je, za ka je ka danna waɗannan ɗigon guda uku na ɓangaren dama, waɗannan ɗigon. So in ka je ka danna wannan ɗigon guda uku na ɓangaren dama, zai kawo ma jerin waɗannan abubuwan, Gold WhatsApp da sauransu da. So in ka zo, abin da za ka yi, za ka zo ka nemo wajen da aka sa message a number. So wajen message a number nan shi za ka zo ka duba. Kana zuwa wajen message a number nan, sai ka danna shi kamar haka. Kana danna message a number nan, in ka ga dama kawai za ka yi pasting number ne, za ka je ka ibo wata number ne, sai ka zo ka yi pasting nata a nan wajen. In ka ga dama kuma za ka sa ta one by one ne, amma sai ka sa mata, in ta Najeriya ce ka sa mata +234 ɗin nan, in ta wata ƙasa ce, ta Niger ce ko kuma ta Ghana da sauran dai ƙasashe, in ta Saudi Arabia ne mai number, sai ka sa wannan dai, ka sa musu wannan number tasu ta farkon ƙasar su. Kamar yadda kuka sani, Najeriya muna da 234 ne, sai ka jera nambobinka. So kana yin haka, insha Allah sai ka zo ka danna message. So kana danna message, zai kawo ka cikin wannan wajen message ɗin wannan mutumin. Kun gani, gashi nan ni na taɓa message da wannan, kuma ina da saving contact ɗin ma, amma gashi nan ya kawo ni direct. So ko baka da saving contact ɗin mutum, number ce kawai direct tsurarta zai kawo ka cikin nan. Kar ku ga cewa gashi nan ni gashi nan na yi saving number ya kawo ni. So amma ko ma waye ne, ko baka yi saving number ba, zai kawo ka direct cikin wannan number mutumin ko kuma cikin wannan contact ɗin mutumin, ko da baka wasu. Bari mu gwada sa wata number daban wacce ni ma ban san kanta ba, amma dai ba zan yi sallama ba a cikin ta. Bari dai ko mu haɗa number sai in gwada mu gani tana WhatsApp ko ba ta WhatsApp. Bari mu gwada. Message a number. Bari mu gwada sawa +234 9034 90, sai mu sa 12 23 9122. Bara mu gwada wannan number mu gani ko ana WhatsApp da ita ko ba a WhatsApp da ita. So kamar yadda kuka gani, wannan number ni ban ma san ta ba, yanzu muka haɗa, kuma Allah ya sa gashi nan mai wannan number yana WhatsApp da ita. Gashi nan number ta kawo mu cikin contact direct. Ko sallama zan wa wannan mai number in na san sa kenan, ko zan mai sallama ne in tura mai saƙon direct. To wannan ita ce hanyar da za ka yi ka tura mutum message ba tare da ka saving contact ɗin shi ba, ba tare in irin message ɗin naku na wucin gadi ne. Yawanci akwai wanda kawai message na wucin gadi ne wanda za ku yi ko a ɗan lokaci kaɗan ne ku rabu. So baka buƙatar sai ka je ka yi wani saving number ko da sauransu. Kawai in ka zo nan kana danna wannan wajen message a number ɗin nan, insha Allah kana danna kana jera wannan nambobin naka, kawai zai kawo ka direct zuwa wajen chat da mutum. Ku zo ku chat, ka mai sallama ya gani, ba tare da ka je kana wani saving number sa ba, kana ɓata kanka lokaci da sauransu. So duka duka dai anan muka kawo ƙarshen wannan tutorial ɗin na yau. Kada ka manta, idan kai sabo ne a wannan channel mai suna Faruk Tech TV, ka danna alamar subscribe, sannan ka danna alamar like, ka share ga sauran abokananka domin su ma su gani su amfana. Thank you, thank you.